Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya koka ana hiya, to wani zai koma gidan jiya. To ashe lambar mu ta yi kyau da ni da ke muna gidan tara.
Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya samu a nahiya, to wani sai ya koma gidan jiya. To ashe ra'ayin mu ya haɗe da ni da kai, so babu yaudara.
Bar tafiya da ke nake, ki ji ki san alkawar da na riƙe. Na lura yadda ke kike diyar mutunci kan kikin riƙe. Alfahari na da ke nake, ki min iso a gurin da zan fake. Fata da alkhairi da zan miki shine gamawa da iyaye lafiya. Babu abin da nake wato tiya tamkar yake daɗi na duniya. Ashe ashe ina da nasara akan kigun kowa na gagara.
Yalla bai. Wai ka zo, Alhaji yana neman ka.
Lafiya, me faru?
Eh to wallahi ban sani ba, amma dai kowa ya haɗu a ofis, kai kaɗai suke jira.
Ok, to zan zo.
To, alhamdulillah, Ahmad, Bashir, abin da yasa na ce ku zo ofis ina son ganin ku ba wani abu ne illa in yi muku wasu jawabai. Allah cikin hikimarsa, sanin kanku ne, a kowa ya san da cewa ni dai shekaru sun cin mun. Allah cikin hikimarsa, kamar yadda kowa ya sani ne, Ahmad gwarzo ne, mai amana ne, kuma ya zauna da ma'aikatan kamfanin nan lafiya.
Wannan ta sa na ce bari in kira ku ba don komai ba, domin in shaida muku ni kamar yadda na faɗa, shekaru na sun riga sun nisanta. Saboda haka lokaci ya yi da zan ba wa Ahmad wannan kujera tawa ya ci gaba da riƙewa. Ni kuma zan koma gefe in zauna. To, da wannan nake so daga yanzu ma ni zan tattara ina ina wa Ahmad ka dawo nan. Bismillah, bismillah. Daga yanzu nauyi ya sauka daga kaina ya dawo kanka. To, kafin dai ka fara da komai, ina ga ya kamata a ce mun yi addu'a ko? Dan ni ma da addu'an na fara. To, ga annabi salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Tell them I'm in the meeting. Let them wait in 30 minutes time. All right. Yanzu ni ne nake gudanar da komai da komai na wannan kamfani. Kuma abin da bincike na nuna min shine kun kai kamar shekara 13 kuna supplying kaya ma wannan kamfanin. Shekara 2 da suka gabata ya nuna cewa ba ku supplying komai ba. Ba mu kuma san menene dalili ba.
A zancen gaskiya, wannan ya samo asali ne daga hukumar custom wanda suka riƙe muna, suka hana mu shigowa da kaya. Sakamakon haka ya samu ka ɗau lokaci ba mu samu mun kawo kaya ba. Har sun karɓa lasisinmu a ƙarƙashin hukumar immigration.
So yanzu me kuke so a muku? Na san dole akwai abin da ke tafe da ku. Menene kuke so a yi?
A haka ne. Yanzu mun zo ne mu ci gaba da kawo kayan nan kamar yadda aka saba. Muna da su a jibge a ƙasa, mu ci gaba da lodo su muna kawowa insha Allah.
Haba. Ta yaya kake ganin kayan za su riske mu? Tunda an hana ku shigowa da kaya, ta ina kake ganin za su same mu? Saboda 'yan garin ma ba a bari su shigo da kaya, ballantana ku.
Ai mun gama tsara komai da komai yanzu. Abinda muke nema kawai, muna neman haɗin kanku yanzu insha Allah.
Haɗin kan ma as in how? Ban fahimta ba.
Yanzu kayan sun yi ƙaranci, kuma dole kayan su yi tsada yanzu. Kuma mu muna da su a ƙasa yanzu. Muna da polytester da lion. Kuma aƙalla za ku yi aikin shekara ɗaya da su.
So yanzu a ina da kuka sauka?
So yanzu shigowar mu gari kawai daga airport muka yi kawai muka ƙaraso.
Okay, fine. A arrange musu hotel su je su zauna su huta, don gobe sai a dawo da su sai a ci gaba.
Yes.
You can go. Thank you.
Yes. Watan Ahmad, wa'annan mutanen mun yi zaman lafiya da su. Hasali ma suna daga cikin mutanen da suka sa wannan kamfani namu ya albarka. To amma tun a wancan lokacin akwai wani abu da nake zargi. Me yasa jami'an custom da immigration suka sa musu ido? Kuma da Allah ya sa wannan kaya da suka oda an samu ya shige, watan ba ƙaramin alheri za a samu ba.
Kwarai da gaske, riban yana da yawa. To amma ni wani abu da nake gani baba, ina ga gwamma mu ci gaba da sayan kayan a hannun gwamnati. Tunda Allah ya sa mun riga mun yi rijista da su, to ina ga ba za a samu wani matsala ba. Kawai mu haƙura mu ci gaba da sayan.
To, wannan ma gaskiya ne, kuma dama mun ce za a same mu masu bin doka da oda.
Amma bari in je in samu mutanen nan na China, mun so mu magana da su, amma ba mu conclude magana ba, shi yasa ba ban maka magana ba.
To, shi ina to ba damuwa, ka yi tafiya. Ba na bai ban shi ko?
A ba kuma.
Okay, to ba damuwa.
Kai ko irin gajiyan nan ma ba ka yi? Ka fita ka je ka ɗauko rahoto kuma ka zo nan ka ringa. Wannan ai ya kamata ka ringa hutawa ko?
Lalle kam. Sai kin fi so idan je ɗauko labarai kawai sai na nemi guri na zauna ko? Ba wani motsa jiki ba komai. So nake na ƙara hazaƙa. Shi sa na fi ki samo labarai masu kyau. Duk da na ga na san yanzu na fi ki samo.
To albishirinka. Kwanan nan zan samu labarin da ya fi naka ma.
Ke dai Allah sa ki samu mai alheri.
Gashi ka sha, na san ka gaji.
Ya miki.
Bashir, ya haka me nake gani, me yake faruwa?
Me ka gani? Na samu aiki ne a Federal Inland Revenue. Sai na ga ya dace na tattara duk abin da yake inawa inawa domin na bar ofis ɗin nan.
Amma Bashir, ka san bai kamata ka yi wannan abin a wannan lokacin ba. Kai ka san muna da buƙatan ka a wannan kamfanin a wannan lokacin. Bai kamata ka yi wannan tunanin ba.
Bai kamata ka yi min baƙin ciki ba. Kar ka manta. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya baka dama. Yanzu Allah ya kawo min wani tsani ne da zan hau don na ci gaba a rayuwata. Bai kamata ka kawo min wani tsaiko ba.
Bashir, ba ma'aikaci ba ne kai a wannan kamfanin ba. Wannan kamfanin tamkar naka ne. Kamar yadda nake gadara da kamfanin nan, haka kai ma kake yi. You don't have to do this.
Ka yi haƙuri, ka taya ni da addu'a. Na barka lafiya.
Yes, come in.
Ya Bashir ya zo, ya kwashe kayan shi a kamfanin nan, ya daina aiki a nan.
Mun haɗu da shi, na mishi magana, na yi ta ƙoƙarin fahimtar da shi ya ƙi fahimta, so ya za mu yi dole mu kula da shi kawai ya ji. Ina takardun sun kawo?
Eh, sun kawo tun jiya. Ga list ɗin abubuwan da ake buƙata na sabon kamfaninmu na robobi waɗanda za a siyo a fara aiki da su.
Wannan kuɗin injinan nan ai China zan je in taho da su ai. Saboda haka ku cire wannan kuɗin. Ku cire wannan kuɗin. Ina Dauda?
Dauda bai dawo ba, bai dawo daga Yawunde ba.
In jiya bai dawo ba, ya dawo mana.
A'a, bai dawo ba. Nan da ya dawo da ya zo ofis jiya.
Hello Dauda. Ina shi Dauda yake? Ba ni shi ne maganar shi mana. Kai, karkare na mu hankali mana. Waye kai? Kai waye kai? An ka me yayi za a kama shi? A ɗan ka daɗe. Me ya faru haka?
Lafiya? Me ya faru?
Customs sai suka kama Dauda. Amma kar ki gaya ma kowa wannan magana.
Okay, sir.
Yanzu babu wani dalili da zai sa mu ƙyale shi ba tare da mun tuhume shi ba.
Eh, maganar tuhuma ai ba laifi ba ne, yana da kyau ku tuhume shi. Amma dai mu abin da muke buƙata shine muna buƙatar ne kawai ku ba mu belin shi, in so daga baya sai a zo kuma menene a yi kawai.
To kai waye da kake gaya min irin wannan magana?
To.
Amma me yasa bai gaya mana cewar kayan ku ba ne?
Eh to, saboda baya so sunan kamfanin ya ɓaci ne, shi yasa ya ɓoye maganar kamfanin saboda ya kare martaban kamfanin. Kuma ofisa, ina mai tabbatar maka baka da matsala da mu, saboda wannan abu ne da mun riga mun saba yin shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma ana Sealing deal ɗin ba wani matsala a ciki.
No, baka buƙatar kai mun wani dogon bayani. Ina tare da Alhaji Hamza tun kafin ya kafa kamfaninsa. To amma da akwai matsala saboda akwai 'yan jarida a cikin maganarsa.
Har da 'yan jarida kuma? Me ya kawo 'yan jarida a cikin magana?
Suna nan a lokacin da aka kama kayan, da kuma a ce ya gaya mana kayan ku ne, da ba za mu bari ya ɗau hotonsa ba.
Hoto kuma?
Ƙwarai kuwa.
Amma waɗanne 'yan jarida ne wannan haka?
Ba namiji ba ne, mace ce. A cikin sunanta Suhaima.
Suhaima, you did a good job. Dan kin zo mana da labari mai kyau. Za ki gani da jaridar mu gobe za ta yi kasuwa, insha Allah.
Na gode da wannan ƙarfafa gwiwa da kai. Na wuce.
To shi ke.
Ka san ko yanda ogana yi farin ciki da samun wannan labari da yayi? Ai Ismail ya faɗa min ba a taɓa buga labari mai daɗi kamar wannan ba. Kaga kuwa sunana zai zaga duniya. Saboda na taɓo manyan arna. Amma ban san ka ba.
Kin san ni mana.
Na san ka. Ya mutumin da ban taɓa gani ba kuma ka ce min na san ka?
Hamza Textile. Kes ɗin Dauda. Na zo ne domin mu tattauna akan wasu al'amura tsakanina da ki.
Ba ni da wata mu'amala a tsakanina da kai, balantana har mu zauna mu tattauna magana.
An ce mun kin ɗauki hotuna da rahotannin duk abubuwan da suka faru za ku buga a gidan jarida. Shi ne na zo domin mu kashe maganin ba tare da ta fita ba.
Ban gane abin da kake nufi. Ko ba dai ni kake nema ba?
Ke nake nufi, Suhaima. Suhaima, da kin san abin da kike ƙoƙarin yi da baki yi shi ba. Saboda abin da kike ƙoƙarin yi tamkar ki ɗauki bindiga ne da harsashi kina nema ki harbe ni. Ko kuma in ce ki nemi ashana za ki kyasta min bayan kin balbale ni rahoton. Kin san dole ne in duk yadda zan yi domin in ga na kauce ma harsashin ki. Dole in yi duk yadda zan yi in ga na kauce ma ashanan da kika ɗauka za ki kyasta min. Wannan abu so nake a rufa shi ba tare da ya fita ba. Na zo miki ne a mutunce, a kamalance. Ban zo miki da fitina ba, ban zo miki da komai ba, mu kashe magana nan tsakanina da ke, ki rufa min asiri. Wannan magana ki sani babu mahalukin da ya san shi. Saboda haka babu wanda zai tambaye ki menene dalilin da ba a buga shi ba, domin ba ki buga ba. Ki fahimce ni, mu kashe wannan magana.
Kada ka faɗa min haka. Na fahimci cewa baka san menene aikin jarida ba, kuma bai ka san menene mahimmancin aikin jarida ba. Domin da ka sani, da baka tunkare ni da irin wannan magana ba. Kuma ina so na sanar maka cewa wannan labari da ka gani shine mafarki na kuma shine farin ciki na.
Suhaima, zaman lafiya ya fi komai daɗi. Ki ƙoƙari ki zauna lafiya zai fi miki komai daɗi. Na zo miki ne a mutunce, a cikin rufin asiri, a kamalance domin mu gama maganar nan ba tare da kowa ya sani ba fa. Ki rufa ma kanki asiri, ko nawa kike so ni zan baki. Wannan maganar ta mutu.
Me yasa kake tunanin cewa zaka iya siyana da kuɗi?
Suhaima, ina da abubuwa masu muhimmanci da nake so zan je in yi su. Amma na zo na tsaya saboda mu kashe wannan wutar da ni da ke.
Zaka iya tafiyarka.
Ina so na sanar maka cewa ba za ka taɓa iya siyana da kuɗi ba, domin ni ba irin waɗannan bara gurbin ba ne ba.
Suhaima, zan baki naira miliyan 2.
Ka sani cewa dukkan waɗannan abubuwan da muka faɗa, to za ka iya tsintarsu a cikin labarinka da zan buga akan kamfaninka. Kuma idan kana musu, barin kunna maka kaji.
Wannan abu so nake a rufa shi ba tare da ya fita ba, na zo miki ne a mutunce, a kamilance.
Me yake faruwa?
Amma na yi mantuwa a ofis, bari na koma in dawo. Yanzu zan je in ɗauko in dawo.
Me kuma kika manta?
Ki bari idan na dawo zan gaya miki abubuwan da suke faruwa. Da abubuwan da suke faruwa.
Wace irin magana ce haka nawa suka bani?
Dama haka kake? Baka da haƙida?
Aƙida? Wace irin aƙida kike magana akai? Ana miki maganar mutuncinmu da mutuncin kamfaninmu, sannan kina gaya mana wata maganar mutunci? Ko kin san cewa ba mu sake registration ɗinmu na NUJ ba? Ko ki sani ba?
Ai wannan abun bai da alaka da wannan kes ɗin. Da na sani da ban sha wahala a aikin banza ba. Kuma na yi da na sanin aiki a ƙarƙashin ka. Kuma daga yanzu bari in faɗa maka, na tsane ka. Baka san menene aikin jarida ba. Domin da ka san menene aikin jarida ba za ka aikata wannan abin da ka aikata ba. Kuma wallahi tallahi ya kamata a kama ka a hukunta ka bisa laifin da ka aikata.
Kuma bari in sanar da kai daga yanzu.
What?
Abba, na kammala.
Ahmad, wannan wani irin hauka ne, wannan wani irin rashin hankali ne. A ce ɗana ya bar kamfani na ya nemi aiki a wani guri ba a gaya ba sai dan gani a newspaper. Wannan shi yasa nake tabbatar ma da cewar na san ba za ka iya riƙe kamfanin nan ba. A ce ɗan uwanka, jinin jikinka, jinin jikinka, ba za ka iya zauna da shi ka aiki ba sai ya fita wani guri ya nemi aiki.
Salamu alaikum. Abba, kai haƙuri. Ba laifin ka ne.
Laifin waye?
Ahmad yana iya bakin ƙoƙarinsa. Sannan yana salwantar da muhimman lokutansa ganin ya kawo sababbin kayan aiki na zamani a wannan kamfanin. Hakan zai iya zama tsaiko a gare shi sakamakon muna da bambancin ra'ayi ni da shi. Shi yasa na yanke shawarar barin aiki ba tare da na sanar da kowa ba.
Amma what you did was very wrong. A ce kana aiki a kamfani na, sai lokacin da kamfanin ya so ya zama wani abu sai ka ce ka bar aiki. Kana tunanin wannan ba zai sa a tunanin gaza mu ba ce?
Kai haƙuri, Abba.
Naji.
Bashir, ba komai. Allah ya taimake ka. Kaji, Allah ya taimake ku, Allah ya kare ku. Kai, Ahmad, mun yi waya da ƙanwarku. Ta ce fa za ta shigo gidan nan. Kuma gashi na ga kuna ƙoƙarin fita.
A ni ma zan je gidan ni ma.
To shikenan. Allah ya kai mu, dama na san ka da ƙoƙarin zumunci. Kai ko da yake duk baki ɗayan ku ne. A gaishe ka.
Kai kuma Abubakar, yaushe za ka tafi Abuja?
Insha Allah. It is my pleasure. Bari mu je sa.
Mai gida, ba yadda ban yi sake ni ba, suka ce ba za su sake ni ba sai sun wulaƙanta ni. Mai gida, yana kana min dariya. Wannan 'yar jaridar ta zo ɗaki na jiya da daddare. Na ganta a ɗaki na ganta a cikin mafarki. Na ji zuciyata ta kamu da santa. Dole zan je in same ta in tallata mata soyayyata. Na tabbata za ta amince.
Kin ga abin da ke faɗa miki ko? Shi sa na gaya miki duk yanda ya kai da son aikin jarida bai kai unguwarki ba. Shi ma ki ga abin da ya bai da kuɗi. Akan kuɗi babu abin da mutum ba zai iya ba. Don haka yanzu sai ki san irin labaran da ake dinga tantancewa kafin ki san wanda za ki ba.
To ai ni na riga na bar aikin jarida.
Saboda me? Wa alaikum salam.
Wurin ki na zo.
Na san guri na ka zo, amma ban da lokacin ka yanzu.
Ba wai na zo mu zance ba ne da ni da ki. Na zo miki da wani labari ne mai ɗumi a matsayin ki ta 'yar jarida.
Ai ka makara saboda na daina aiki a ƙarƙashin azzalumai irinka. Ka sai ogana saboda kuɗi, to ina so na sanar da kai cewa shi ba ɗan jarida ba ne. Inda ko shi ɗan jarida ne ba zai taɓa sai da labari akan kuɗi ba.
Ke ko ki tsaya ki saurare shi mana, ai baki san da me zo miki ba.
Babu ruwanka, ka ƙyale shi.
Amma bai kamata ki saurin yanke hukunci a kaina ba tare da kin san me ya kawo ni ba. Ba kin tsaya kin saurare ni da yafi.
Kaga malam, ka tafi ka bani guri saboda bana son magana da kai.
Ka yi haƙuri ka tafi tunda ta ce ba ta da lokaci.
Eh, ba ruwanka.
Ta faɗa maka fa yanzu ba ta da lokacin ka.
Na ruwanka ne, muna magana da ita zaka saka baki.
Ta fa ce ba ta da lokacin ka yanzu.
Ka san ko ni waye kuwa?
Ko kai waye an faɗa ma.
Ni ne kake gaya ma wannan magana? Ka ci shi.
Ya faɗa maka.
Babu inda zan je, ina nan a nan gurin saboda ina son ki. Babu kuma abin da zai sa in tafi rabu da ki. Saboda kin burge ni, ɗabi'unki sun burge ni. Irin yanayin courage ɗinki da confidence ɗinki sun burge ni. Ban taɓa tunanin ma akwai mace irin ki ba a zamanin nan da muke a yanzu. Kin jajirce, kin tsaya akan gaskiya, ɗabi'unki sun burge ni, su suka sa nake son ki, nake ƙaunar mu kasance tare da ki. Saurayi, sai an jima ko?
Kana jin abin da yake cewa ko?
Ai dama na faɗa miki. Daga jin lafazin bakin san kin san mayaudari ne. Kuma in dai mace ba mara tunani ba ce, ta san inda ya dosa. Sai ki kiyaye.
Ake magana? Eh, ni ce. Kaga malam, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. A wannan lokacin bana buƙatar kowane irin aiki. Balantana aiki na midiya ma, a gaskiya ni ba zan iya aikin gidan TV ba. Kaga dakata, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, ba zan iya ba. Ni dai na faɗa maka da Allah kai haƙuri, ba zan iya aikin ba.
Ya haka? Ya na ga duka yanayinki ya sauya haka?
Abubuwa da yawa suna damuna mama. Na bar aiki.
Amma me yasa baki gaya min ba?
To ai gashi yanzu na faɗa miki kuma yanzu wani irin shawara zaki bani?
Aikin gidan TV wani irin gidan TV ne?
TCV ne.
TCV a gidan TV gwamnati ne. Ba mutumin da yake da iko da shi. Saboda haka kamar yadda na san kina son aikin jarida, me zai hana ki karɓi tayin da suka yi miki a baya?
Amma mama, ta ya suka san cewa na bar aiki har suka samu namba na suka kira ni?
Addu'a kawai za mu yi ta yi. Allah ya raba ki da sharrin masharanta. Allah ya sa mu dace.
Amin mama, na gode.
Hajiya, mun gama interview. Don haka abin da nake so da ke, za ki iya tafiya. Insha Allahu, nan da mako ɗayan Allah yadda za ki ji wani. Kin ji ko? Don haka za ki iya tafiya.
Shikenan, na gode.
Right.
Na san a yanzu ba sai na tambayi kaina ba, ko kuma sai kin tambayi kanki. Kin daina sona yanzu. Na san da wannan. Zuciyarki gaba ɗaya ta tarkata ta koma kan Ahmad, duk wani hankali ke riga kin damƙa masa tunaninki. Wanda ba sai ya tamkari wani ya gaya min gaskiyar magana ba, wanda ni na sani ke ma kin sani. Amma kuma ban san dalilin yin hakan ba.
Na daɗe ina tunanin lokacin da zan faɗa maka wannan abin da zan faɗa maka a yanzu. Na yi mamaki a lokaci ƙanƙani na canza. Duk wani yunƙurin da zan yi hakan ta kar ta faru na yi, duk da a gabanka a gabana ya furta cewa yana sona. Zuciyata ta kamu da sansa. Kuma ni ba zan iya hana zuciyata abin da take so. Na san ka kana da fahimta. Don Allah don Annabi kai haƙuri. Ka je ka samu wacce ta dace da kai, wacce take son ka, tunda ni Allah ya sa yanzu na samu wanda nake so.
Akwai wata magana da nake so in gaya miki amma ban mata sai a haɗa sai a yi auren mata da shi.
Ina so ka yi min magana da Hausa saboda ka san ni ba Igala ba ce.
Oh, na manta ashe ba Igala ba ce ke, Banufiya ce ke ko?
Yanzu dai ni na na ji ni matsayina.
Eh, cewa suka yi ina da wacce nake so zan aura ko kuma babu su zaɓa min. Sai na ce musu eh, ina da ita, ina da wacce nake so zan aura. Suka ce to babu damuwa, sun amince.
Fito da ita. Suka ce za su tambayi Bashir idan yana da wacce zai aura ya kawo ta, in babu kuma za su zaɓa mishi sai a haɗa a yi auren mata.
Ina so ka sanar da su cewa ka san dai ni ba 'yan garin nan ba ce. Idan har za a ɗora mana aure, kuma za a je a ɗora mana.
Da kuma kika ce a birni za a yi. To me zai hana a yi a Gwangwazo?
Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya koka a nahiya, to wani zai koma gidan jiya. To ashe lambar mu ta yi kyau da ni da ke muna gidan tara.
Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya samu a nahiya, to wani sai ya koma gidan jiya. To ashe ra'ayin mu ya haɗe da ni da kai, so babu yaudara.
Bar tafiya da ke nake, ki ji ki san alkawari da na riƙe. Na lura yadda ke kike diyar mutunci kan kikin riƙe. Alfahari na da ke nake, ki min iso a gurin da zan fake. Fata na alkhairi da zan miki shine gamawa da iyaye lafiya. Babu abin da nake wato tiya tamkar yake daɗi na duniya. Ashe ashe ina da nasara akan kibin kowa na gagara.
Ka iya tsara magana idan ka ɗauko sai ka jingina. Don haka na dangana na maka raina daina tsokana. Zan bibiye ka babu ja in ka ga dama ka kai ni jogana. Matar ka dai ni ce ta duniya har lahira da kai zan yi fariya. Samin albarka na ɗaukaka in more rayuwa ta duniya. Kai min jagora na kai gaci alfarmar ka a yau nake bara.
Yau tambaran ki zan buga domin ki san tutar ki na daga.
Guguwa ta babbaga ta shafi ƙwarin rai da bindiga.
Wanda ya so ki lamarin ki gabana zai ga zazzaga.
Akan kaban kunyar ganin ido ko a ina zan sauya tafiya.
Zancen ki ya sanya ni rausaya na yi gudu birki gadon kaya.
To ashe na kama diddige mulki da randan babu hambara.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau muna tare da shahararriyar wata mawaƙiya, amma za ku ji sunanta daga bakinta.
To da farko dai salamu alaikum. Ni sunana Maryam Abdulkarim Baba, wacce ake kira da Maryam A. Baba ko kuma Maryam Sangandale. Na fara wannan harka ta waƙar sana'a ta waƙar Hausa fim tun 1999, wato 1999, har kawo wannan lokaci. Kuma abin da ya bani ya ja hankali na akan wannan harka ta sana'ar waƙar fim shine yadda nake jin ana sa waƙoƙin wasan kwaikwayo, ana sa waƙoƙi a cikin wasan kwaikwayo haka ana rera su. Tun ina secondary school sai irin na ce to gaskiya tunda muna irin waƙar Hausa Club ɗin nan a makaranta, idan har Allah ya sa na gama makaranta ta gaba da primary, zan zo nima in ba da gudunmawata da kuma saƙonni da kuma nishaɗantarwa ga wannan wasan kwaikwayo da na ga ana yi kuma ana saka waƙoƙi. Sai na yi sha'awar nima in zo in dinga ba da ta gudunmawa. Abin da ya ji hankali na kenan.
Malama Maryam, Me dalilin da yasa ake kiran ki da Maryam Sakandare?
Na'am. Eh to, dalilin da yasa ake kirana da Maryam Sangandale shine akwai wani lokaci da Misbahu M Ahmad ya kirawo ni ya ban waƙar, ya ce in je in yi rehearsal, mu je mu rera ta. To lokacin da na yi rehearsal za mu je studio, sai ya kasance studio an je ba a samu damar yin waƙa a lokacin ba. To waƙa ta zama a hannuna, ina ta yin ta, ina ta yin ta, har ta zauna a bakina, har na iya ta ma ba da takarda ba kamar yadda ya bani. Bayan haka sai muka zo muka samu wani dama da aka ce an yi gyara a studio, muka je muka rera ta. To muna gama rera waƙar Sangandar da ni da Hamisu Bawu ta fim ɗin Kansakali, sai Alibaba ya kasai sai ce ai daga ranar za a dinga kirana da Maryam Sangandale. To kafin haka dai akwai wata waƙa da muka yi, Amarya Mai Lulluɓe. To sai suke kirana da Amarya Mai Lulluɓe. To daga wannan waƙar Sangandale kawai sai suka juya sai suka ce to za su dinga kirana kawai da Maryam Sangandale, an cire min Amarya Mai Lulluɓe sai dai Maryam Sangandale. Kin ji dalilin da yasa na samu waƙar sunan.
Ya kike fama da masu sauraron waƙoƙinki, ma'ana masoyanki, wajen bugo miki waya? Kina amsa ne ko ke ma kina ɗaya daga cikin waɗanda ba sa amsa waya?
To, duk wanda ya kira wa kanshi masoya dole ne ya gansu. Sabida haka ba zan ƙi ɗaukar wayarsu ba. In suka kira ni ina ɗauka, saboda ban san wace irin gudunmuwa za su bani ba su ma. A shawarwari da za su ban ko wani gyara ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka in suka ɗauko waya, in suka bugo waya zan ɗauka saboda in ji da me suka zo. Gyara ne ko kuma saɓanin hakan ne. To kuma muna samun gudunmuwarsu sosai na masoya, suna cewa a waƙa kaza da ma kaza aka ce, ko kuma a waƙa ku ta kaza ya kamata a yi waƙa akan wani abu da ya shafi samari ko matasa ko wani abu da ya makamancin wannan. To kin ga ba za a ki ɗaukan wayan masoya ba, in dai sun bugo su ma suna da abin faɗa ko da zagi ne.
Wace nasara kika samu daga fara waƙoƙinki zuwa yanzu? Wani irin ƙalubale kika fuskanta